Rashin So babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Keke napep ɗin da Naja'atu ta shiga bai aje ta a ko'ina ba sai ƙofar gidan mijinta. Yana faka napep ɗin suka fito daga cikin napep, ya ja kekensa ya ƙara gaba. Jan hannun Rufaida ta yi suka shiga cikin gida. Da ba za a kira sa da gidan talakawa ba, kuma ba za a ce masa gidan masu kuɗi ba. Gwargwado dai yana da rufin asiri saboda gidan ginin zamani ne, an yi filasta da shafe duka gidan da fentinsa. Ƙofa ce maimakon gate a bakin gidan. Tana shiga cikin tsakar gidan ta ci kicibis da Bashir da zai fita daga gidan. Ai yana ganin ta ya ja birki ya tsaya, fuskarsa murtuƙe cikin rashin annuri ya kalli ta ce, "Naja'atu, ina kika fito a wannan lokacin?" Naja'atu ta ce, "Ka ji ka da wata irin tambaya ba Abban Suhail. Ba zan fita da zan fita sai da na gaya maka gidanmu zan je ziyara, kuma da kanka ka bani izinin in fita." Bashir ya halatta ya ce, "Au, na tuna, ashe tun safe da kika fita baki tashi dawowa ba sai yanzu." Da maraice ta yi. Wai ke wace iriyar yarinya ce mara jin magana? Wato ke daga tafiya gidanku kina ke daga kin tafi gidanku kina shiga maƙota kina zagi na ke da ƙawayenki ko? To wallahi ba zan ɗauki wannan sakarcin naki ba da salon ki ja min zagi a gari. Naja'atu ta duƙar da kanta ƙasa tace cikin takaici maganarsa, "Yaushe ka taɓa jin da kunnenka ina zagin ka, Yaya Bashir? Ko kuwa wani sharrin da ƙazafin ne da ka saba yi min zaka bi min daga baya daga zuwa na ziyara sai ka ce ina zuwa gida ina zagin ka? Na san zaki iya zagi na saboda ba tarbiyya ce ka gada ba a gidanku." Ni Yaya Bashir, dama baka san ban da tarbiyya ba sai da kai sabon aure? Ai tun kafin ka aure ni bani da tarbiyya, sani ne kawai baka yi ba, ka auro ni, ka auro wa kanka mara tarbiyya. Na ga alama, shi yasa na faɗa haka. Gaskiya kam kana da fahimta sosai. Bata ƙara sauraron abin da zai fito daga bakinsa ba, ta ja hannun Rufaida suka shige cikin ɗaki suka bar shi a tsaye. Da ya ga wucewarta dole ya juya ya shiga ɗakin amaryarsa Hasina. Yana shiga ya iske ta zaune ta aza ƙafa ɗaya kan ɗaya tana taunar cingam, ji kake karas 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 kawai ke tashi idan ta yi ƙwai. Ganinta yasa yayi wani irin murmushi da ke ƙara narkar da shi cikin kogin soyayya ta ce, "Darling, har ka dawo? Amma dai baka fita ba ko?" Ya Bashir ya ƙarasa wurinta tare da cire tufafinsa ya koma daga shi sai singileti da guntun wando, ya zauna tare da cewa, "Ban fita ba Hasi baby, ina shirin fita dai na ci karo da Naja'atu. Ashe dai sai yanzu ta ga damar dawowa cikin gidan nan bayan a gabana ta fita tun da safe." Hasina ta langwabar da kai tare da sanya hannunta cikin nasa ta ce, "Haƙuri zaka yi tun da ta riga da ta dawo, darling ɗina." Bashir ya dube ta ya ce, "Haka zaki ce mini?" Hasina ta ce, "Idan ban ce maka haka ba, idan ban ce maka kayi haƙuri ba, so kake in ce ka je ka daki matarka bayan kuma ka san kafi kowa sanin tun kafin ka aure ni na sha gaya maka ba zan iya renon 'ya'yan kishiya ba, ka kuma sani kawai, ka kuma sani ba wai don baka sani ba." Bashir ya yi ƙasa da ƙasa da murya ya ce don ganin yayi kamar ranta kamar ya hasala ta da shi, cikin sanyin jiki ya ce mata, "Ki yi haƙuri baby na, na san da haka gaskiya, amma ban sanar da ke wannan maganar ba domin in ɓata miki rai ba, sai dai domin Naja'atu ta yi matuƙar ɓata min rai ne da daɗewar da ta yi a gidansu." Hasina ta canza fuskarta zuwa yanayin walwala ta ce, "Ai na san baka son ɓacin raina ko kaɗan darling, saboda haka ka kwantar da hankalinka, ban yi fushi da kai ba." Murmushin farin ciki ya Bashir ya tare da cewa kamar mace ya ce, "Har kin sa na ɗan ji sanyi a raina da ganin farin cikin zuciyata bata yi fushi da ni ba, domin fushinki gare ni yana iya haifar min da illar a rayuwata. Bani da juriyar yin fushi da kai mijina, domin bani da tamkarka a faɗin duniyar nan, kuma kana bani tsantsar kulawa da nuna mini soyayyar gaskiya wadda babu algus a cikinta." Haƙiƙa Yaya Bashir ya ji daɗin kalamanta har cikin jini da tsantsar jikinsa. Wani irin shauƙin sonta da kibiyar ƙaunarta ke yawo a cikin ilahirin jikinsa. Babu abin da yake so da muradi illa ya ji shi gashi gata suna manne da junansu. Cikin murmushi ya ce, "Hasi baby, a gaskiya ban da abin da nake so sama da ke, saboda kin iya tafiyar da rayuwa yadda ta kamata." Hasina ta yi fari da idanunta cikin kissa ta ce, Baka dai da damuwa, muddin muna rayuwa a cikin inuwa ɗaya mijina, ashe zan yi ta jin daɗi na kenan. Sosai ma ko darling na. Hannunsu suna maƙale da na juna suka fara kissing ɗin junansu ta ko'ina a jikinsu. Yayin da suka yi nisa da fara kissing, Bashir ya sa hannunsa yana mammatsa boob ɗinta cikin shauƙin buƙatuwa, ita kuma sai lallangwaɓewa take yi a jikinsa tana nishin jin daɗi kawai. Sai na ga ya cire mata rigar boob ɗinta suka bayyana a fili. Ai kuwa nan da nan ya ƙara rikicewa da ruɗewa akan bayyanar da na fulaninta. Kan nipple ɗinta ya sanya a bakinsa yana tsotsa, sai ga Hasina ta saki numfashi da nishi. Daɗi kawai take ji yana ƙara manne bakinsa kawai take ji ana akan nonuwanta. Sun jima suna yamutsa junansu ko'ina da ko'ina ta ko'ina, nishin su kawai kake ji, sannan suka faɗa cikin duniyar ma'aurata mai cike da tarin ni'ima. Naja'atu tana shiga cikin ɗakinta ta banye goyon Suhail ta zaunar da shi saman gado. Rufaida ita ma ta zauna a kusa da Suhail. Direct Naja'atu ta shiga bathroom ta haɗa musu ruwan wanka masu ɗumi. Rufaida ta fara yi wa wanka, sannan ta shiga ta yi wa Suhail, ta wanke masa jikin shi tsaf, ta ɗora sa a cikin zani domin kada ya ji sanyi. Wurin mirror ta nufa da Rufaida da kayan kwalliya ta kwaso ta shafa mata jiki da mayuka, sannan ta yi mata kwalliya mai kyau. Ciro mata fitted gown ta yi ta sanya mata, sannan ta ɗauko Suhail ta shafa masa mai tare da saka masa tufafinsa masu dama. Tana kammala shirin Suhail ta shimfiɗa shi saman gado ta ce, "Rufaida, ki kula da Suhail kafin in fito daga wanka." Rufaida ta langwaɓe fuskarta ta ce, "To Umma, idan ya yi kuka fa ya zan yi da masa?" Naja'atu ta waigo ta kalle ta cikin lallashi take, "Ki lallashe shi har sai ya daina kuka." Tana ƙarasa maganar ta faɗa cikin toilet ta fara wanka. Ta jima tana wanka, daga ƙarshe ta fito ɗaure da tawul a jikinta, a ƙirjinta. Ko da ta fito daga toilet ɗin ta iso cikin ɗakin ta ga har Suhail yayi bacci tuntuni, yayin da Rufaida ke zaune tana ganin sa. Kallon Rufaida ta yi lokacin da ta yi wa kanta masauki a saman kujera da ke gefen gadon ta ce, "Rufaida, har yayi bacci ne?" Rufaida ta ce, "Mm, tun ɗazu yayi bacci Ummi." Naja'atu ta jawo foda ta shafa a fuskarta, sannan ta mayar da kayan kwalliyarta ta ma'ajinsu. Wurin jikar tufafinta ta nufa ta ciro doguwar riga atamfa ta saka a jikinta. Rufaida sai kallon mahaifiyarta take yi tana murmushi mai kyau. Ganin bayan Naja'atu ta gama sanya tufafinta ta juya ta kalli Rufaida tace, "Kina jin yunwa ne in dafa miki wani abu ki ci?" Rufaida ta langwaɓe kanta cikin sangarcewa tace, "Bana son cin komai sai fura." Naja'atu ta miƙe tsaye tace, "Bara in je bakin garka ko zan samu yaron da zai siyo miki." Rufaida ta kwanta shame-shame saman gado tace, "Zaki ma samu yaron aike Umma." Naja'atu ta ciro kuɗi cikin handbag ɗinta ta nufi tsakiyar filin gida tana tafiya sannu a hankali, kanta noƙe a ƙasa domin bata son idanunta su yi tozali da abin da zai hana mata kwanciya, zai iya hana mata kwana. Tana cikin tafiya ta ci karo da mutum, ta ja ta tsaya turas. Ɗagowa da za ta yi idanunta suka faɗa cikin na Hasina da ke riƙe da bokiti a hannunta ta fito daga wanka. Kowacce daga cikin ta tsaya tana kallon ƴar uwarta ta na mintuna kaɗan. Naja'atu ta fara janye idanunta ta Naja'atu ta ɗauka idanunta ta daina kallonta, ta fara janye idanunta ta daina kallonta, ta buɗe baki cikin sanyin murya tace, "Ki yi haƙuri na bangaje ki ban sani ba." Hasina ta yi murmushi da bai kai zuci ba tare da yi mata wani irin kallo mai ɗauke da tarin ma'anonin maganar ta. Sannu a hankali tace, "Ni da ni ya dace in baki haƙuri Ummin Suhail, ba ke ba, saboda haka ki yi haƙuri. Ina sauri ne in shiga banɗaki in shiga ɗaki in shafa man shafe na bangaje ki ban sani ba." Murmushi Naja'atu ta sakar mata tace, "Babu komai ai amarya." Hasina tace, "Ko ni zan shiga cikin ɗaki in shafa mai." "Ba matsala ƴar uwa." Hasina ta shige cikin ɗakinta yayin da Naja'atu ta isa bakin ƙofar gidan tana leƙawa ko za ta hango yaron ta aika ya siyo mata fura da nono. Bata wani jima ba sosai ba ta tsayu ba sai ga wani yaro ɗan maƙocin su Salihi ɗan maƙociyarta Saliha ya gifto. Kiranta Naja'atu sai ta miƙa masa kuɗi tace, "Ka siyo mana fura da fura." Yaro mai suna Rayyanu ya amshi kuɗin ya nufi hanyar zuwa kasuwa.
Rayyanu bai jima ba sosai ya dawo daga wurin aiken da Naja'atu ta yi masa cikin gida. Ya shiga har cikin ɗakin ta, hannunsa riƙe da ledar fura. Ya yi sallama bakin ƙofar ɗakin yayin da ya hango ta zaune saman kushin ta kishingiɗa. Tashi zaune ta yi da murmushi a fuska ta ce, "Rayyanu, har ka iso da furar?" Rayyanu ya yi murmushi ya ce, "Eh, na siyo. Ƙaraso cikin ɗakin mana ka ajiye min saman mirror." Rayyanu ya cire takalminsa a bakin ƙofar, ya shiga cikin ɗakin ya ajiye mata ledar saman mirror. Fita zai yi daga cikin room ɗin, Naja'atu ta ciro 50 a cikin handbag ta bashi, ya ƙi amsa. Kallonsa ta yi ta masa ce, "Ka amsa mana." Rayyanu girgiza mata kansa ya alamar a'a, ya ce mata, "Ki bar kuɗinki, Ummin Suhail, ni don Allah na siyo miki." Naja'atu ta mayar da kuɗin cikin handbag ɗin ta ce, "Na gode Rayyanu, ka gaida min da Halisa. Za ta ji idan na je gida zan sanar mata." Yana gama maganar sa ya sa kai ya fice daga cikin ɗakin, yayin da Naja'atu ta koma ta zauna saman kujera. Ruwa ta ɗebo a roba ta fara dama furar. Tana tsaka damawa sai ga Bashir ya shigo cikin ɗakin kai tsaye babu ko sallama. Cikin takun tafiyarsa Naja'atu ta gane shi, yasa ta waigo tana kallon sa cikin mamakin shigo mata ɗaki da yayi, saboda rabonsa da ya shigo cikin ɗakin ta tun lokacin da ya auri Hasina. Ya ɗauke ƙafafunsa daga shiga cikin ɗakin nata. Haƙƙinta da na Hasina duk ya haɗa ya bawa matarsa Hasina. Tun abin yana ci mata tuwo a ƙwarya har ya zo ta saba da rashin adalcin da Bashir ke yi mata tsakaninta da Hasina. Da idanu ta kawo ta saka musu waɗanda basa ji basa gani, shi kuma ganin abin yake yi daidai ne, shi yasa abin nashi ya zarce. Yana shigowa ya isa wurinta, ya dube ta ya ce, "Naja'atu, muryar wa na ji kina magana da shi cikin ɗaki yanzu?" Naja'atu ta dube ta tace, "Kamar ya, muryar wa kake ji?" Jan numfashi ya ce, "Bana son raini fa, ya ina tambayar ki kina tambaya ta? Oh, idan ka ji ina magana cikin ɗaki na sai ka tuhume ni?" Ya Bashir ya ja tsoki ya ce, "Kada ki ɗauka ina son ki ne shi yasa nake tambayar ki. A'a, bana son ki ko kaɗan, zuciyata a zuciyata. Bana so ne ki dinga jawo min ƙattin banza har cikin gida, shi yasa na yi miki magana, domin ba zan ɗauki wannan sakarcin ba. Bana jawo ƙatti cikin gidanka, ya Bashir, saboda ni ba mazinaciya bace ba. Rayyanu yaron Saliha ne na aike shi kasuwa ya siyo mini fura da nono, to muryarsa ce ka ji muna magana." Bashir ya ce, "Ai Rayyanu shi da ƙato ba su da wani bambanci, saboda haka ki gaya wa munafikin yaron nan kada ya kuskura ya sake shigo mini gida, idan ba haka ba zan yi masa dukan tsiya sai na bar shi kwance. Ba zan iya gaya masa wannan maganar ba, ka je da kanka ka gaya masa mana." "Haka zaki ce, haka zaki faɗa? Zan yi wa yaron mutane shegen duka kuwa a sanadinki, kuma duk abin da ya same shi ke kika ja masa." "Babu ruwana, idan ka yi wa yaron mutane, idan ka ji wa yaron mutane ciwo, kai za a ɗaure ba ni ba, har da ke za a ɗaure, saboda ba kya jin magana. Kullum ana yi miki magana abu guda amma ba kya ji, saboda kina so ja mun zagi shine zaki ba Rayyanu kuɗi ya siyo miki fura a kasuwa." Naja'atu tace, Babu ɓata suna da kana bani haƙƙina na ciyarwa da hakan bai faru ba, amma tunda kayi aure ka daina ɗaukar nauyin mu ni da yarana, to ya kake son in yi? So kake mu zauna da yunwa mu halaka? Bana baki haƙƙin ki ɗin, je ki gaya ma duk wanda zaki gaya wa, baƙar munafuka. Naja'atu jin yana kiranta da munafuka dole ta ja bakinta ta tsuke, bata sake cewa uffam ba. Bashir ganin bata sake kula shi ba yasa ya ji haushi ya ce, "Ina miki magana kin ƙyale ni." Naja'atu ta juyar da kanta gefe ba tare da ajiye furar a ƙasa. Ya Bashir yana ganin ta ajiye robar furar ya kawo robar wawura domin ya fitar da furar. Naja'atu da yake tana hankalce da shi, da sauri ta suri robar furar ta ajiye a gefen ta ce, "Me kake nufi? Me kake nufin? So kake ka kifar min da furan ko?" Ya Bashir ya ce, "Ƙwarai da gaske, na so in zubar da furar a ƙasa in ga ta tsiyar. Ba ka da sa'a, ka ƙara gaba, to wataƙila ka samu sa'a a gaba." Bashir yayi tsaye yana ƙare mata kallo, yayi shiru na tsawon lokaci. Ganin yayi baya da abin da zai yi mata, dole ya ja ƙafafunsa ya fice daga cikin room ɗin nata. Yana fita daga cikin ɗakin, Naja'atu ta ɗauki furar ta isa wurin Rufaida da ke kwance tana bacci kamar.
Ta ƙyale ta, sai ta gaza ba za ta ga ba ta iya barin ta ta kwana da yunwa ba. Ta tayar da ita ta yi zaune, tana miƙa mata furar. Amsa Rufaida ta yi, ta sha rabin robar, ta miƙa wa Naja'atu sauran, ta koma ta ci gaba da yin baccinta. Amsa Naja'atu ta yi, ta rufe robar da wani murfin. Faɗawa bedroom ta yi, ta watso ruwa masu sanyi domin ta ji daɗin bacci. Tana fitowa ta ɗaura zani, ta kawo ƙaramar riga ta sanya, addu'ar bacci ta sauran addu'o'inta ta neman tsari ta yi, ta kwanta, ta jawo bargo ta lulluɓa jikinta, ta rufe idanunta ta fara bacci.